Bazawara ce babi na 18. Bismillahir Rahmanir Rahim. Aiko Hanne ta sa shewa tare da yin tafi ta ce, "Ba zan yi mamaki ba ko da aka kai ki gidan yarin kin samu taɓin hankali, ko da yake ashe dama ke ɗin ba mai hankali bace ba. Ina so ki sani a yanzu Alhaji Sani nawa ne ni kaɗai, kuma ba wacce ta isa ta dawo gare sa, ko da kuwa hakan zai yi sanadiyyar numfashina. A da da ke iskancin ki ƙyale ki nake, amma a yanzu baki da wannan hurumin, dan ni ce matarsa a yanzu, uwar 'ya'yansa. Ina son ki tattara ki fita daga cikin gidana tun kafin na sa a fitar min da ke yanzu yanzun nan." Hajiya Mariya ta dube ta ta ce, "Yarinya yarinya ce ke, baki yi mamakin yadda na fito ba? To ki sani tunda har kika ga na fito daga gidan yari ba tare da lokacin fitata ba, to ki kuka da kanki, don saboda ke na fito, kuma wallahi sai kin koma zawarcinki kamar yadda dama shine ya dace da ke." Da ta juya za ta fita, Hanne ta yi saurin shan gabanta ta ce, "Zawarci ai Hanne ta yi sallama da shi, sai dai ke Mariya da yanzu zaki fara. Kuma ina son ki sani ba za ki taɓa samun miji kamar nawa ba. Na gode miki da yadda kika fita kika bar min mijina wadda dama ni ya dace a gidan, wanda dama da ni ya dace. Gidan yari kuwa da kika fito, ina son ki sani, ki sa a ranki, muddin kika ɗaura abin da kika yi aka kai ki, to tabbas wannan lokacin in kika shiga ke da fita sai dai a cikin likafani." Hajiya Mariya ta harzuƙa ta yo kan Hanne da niyyar kai mata duka, sai kuwa ji ta yi an riƙe mata hannunta ta baya. Juyawa da za ta yi ta ga ɗanta Abulkairi, wanda shine na fari, ya ce, "Ba zan bari ki doki mahaifiyar da ta zama mana gatan mu a lokacin da kika sa duniya take kallon mu da baƙin fenti ba saboda abin da kika aikata." Hajiya Mariya ta yi sake tana kallon ɗan nata, tana kallon ɗan nata na cikinta, wai shine yake gaya mata wannan kalmar haka. Hajiya Sailuba kuka take tana roƙon ƴan uwanta da su taimaka su je su ba wa Alhaji Hamza haƙuri, don yanzu in ya sake ta bata san inda zata nufa ba, tunda iyayenta sun mutu, kuma duk cikin ƴan uwanta ta san ba wanda zai iya riƙonta a halin yanzu. Hajiya Magajiya ta kalle ta tace, "Ba wanda zai bashi haƙuri, don ko ni da nake ƴar uwarki wallahi kin fice min a raina Sailuba. Kin ga tafiyata." Tana cewa haka ta fice abinta da sauran ma suka bi bayanta. Hajiya Sailuba ta sa kuka tana duban ƴarta Ummi, wacce a gabanta ta faɗi komai. Ummi hawaye idanunta ta share ta miƙe ta nufi ɗakinta, don ita ma a yanzu haushin mahaifiyarta take ji. Hauwa'u na zaune a falo ta sa kayan da su Hajiya Magajiya suka faffasa mata a gaba, ta yi tagumi har Alhaji Hamza ya shigo jiki a sanyaye, ya samu waje ya zauna ya dube ta. Duban ta yayi ya rasa ta inda zai fara bata haƙuri, kawai sai ya rungume ta a jikinsa, ai kuwa ta sa kuka. Rarrashin ta yayi sannan ya ce, "Ki kwantar da hankalinki, ki kwantar da hankalinki, gobe za mu tashi daga wannan gida, za mu koma sabon gidana, kuma zan canza miki komai da suka fasa miki. Sannan ina so don Allah kar ki shaida wa ƴan uwanki abin da ya faru." Hauwa'u ta ji daɗin jin maganar barin gidan, don haka sai ya fi mata kwanciyar hankali, kuma ta yi wa Alhaji Hamza alƙawarin ba za ta sanar da kowa abin da ya faru ba. Yahuza shi da 'yan sanda suka je asibitin Gezawa, ai kuwa sun sami gawar Dillaliya an adana ta a ɗakin adana gawa. Sosai Yahuza yake kuka tare da cewa Hajiya Sailuba ita ce wacce ta cuce su, ta zo har gida ta ɗauka mahaifiyarsu ta taho da ita. Nan suka cika takarda sannan aka ba su gawar suka taho da ita. Hajiya Mariya sosai ta yi mamakin yadda Abulkairi ya yi mata, wato ɗanta na cikinta, a yau ya fi son wata shegiya a kanta. Hakan ta fito ta daga cikin gidan gwiwarta a sanye har ta bar gidan. Bayan fitarta Hanne ta yi wa Abulkairi faɗan akan abin da ya yi wa mahaifiyar tasa. Buɗe bakinsa sai ya ce, "Anti, wallahi momi bata kyauta wa duk bata kyauta wa bata kyauta, tun da muka taso bata ba da lokacinta a kanmu, ko yaushe tana yawo ita da Wata ƙawarta. Sannan gashi tun ina ƙarami nake ganin Momi na sawa daɗin mu wani magani a abinci. Sai yanzu da na yi wayo na gane ashe tana zuba masa magani ne da za ta mallake sa ne. Hanne ta ce, duk da haka Abulkairi, mahaifiya ta daban ce. Kar ka ƙara mata irin haka. A kullum in kai sallah ka yi mata addu'ar shiriya, shine mafi alkhairi. Sannan ina son ka shirya ka je ka same ta har gida ka ba ta haƙuri, tun da ka ga ta tafi tana fushi da kai. Sosai jikinsa ya sanyi, nan ya ce, shikenan anti, zan je anjima, na gode da nasiha. Anne ta yi murmushi ta ce, babu komai, Allah ya maka albarka. Bayan kwana 2, Hanne ko da wasa bata taɓa gaya wa Alhaji Sani fitowar Hajiya Mariya daga gidan yari ba. Yadda ya manta da shafinta a ransa, bata so ta tuna masa da ita, duk da ta san saki uku yayi mata, kuma ko da ba saki uku Alhaji Sani yayi ma ba zai taɓa dawowar Hajiya Mariya ba. Yau kwana 2 da dawowar Alhaji Sani daga Dubai, suna zaune shi da Hanne, sai zabga masa shagwaɓa take yi wai sai sun fita yawo. Shi kuwa yana ta bata haƙuri, yana ta mata dariya, wai sai yana ta mata dariya kawai sai ganin Hajiya Mariya suka yi a saman kansu. Da sauri Alhaji Sani ya miƙe yana cewa, baiwar Allah, lafiya? Me ya kawo ki cikin gidana? Sai a lokacin ta shiga mamakin yaushe aka saki Mariya daga cikin, sai a lokacin take mamaki yaushe aka saki Mariya daga cikin gidan kaso. Wato dai yanzu in kana da kuɗi duk abin da zaka yi a ƙasar nan zaka yi yadda kake so. Muryar Hajiya Mariya ce ta katse shi da cewa, kana mamakin yadda na fito kotu? Ai ka san waye yayana a gwamnati, a government house. Lokacin da aka yi min wannan hukuncin ma dan baya ƙasar nan ne, kuma yana dawowa ya fito da ni. Sai a lokacin ma Alhaji Sani ya tuna da yayan Hajiya Mariya yana hannun damar gwamna ne mai ci a yanzu. Alhaji Sani ya dube ta fuska a haɗe ya ce, to dan kin fito me haɗi na da ke a gidana? Hajiya Mariya ta yi murmushi sannan ta ce, haɗin ka da haɗi na da gidanka, ina da yara a ciki, sannan kuma kai ma ka san ba zan taɓa haƙura da kai ba tun da kai ɗin nawa ne. Hanne ta tuntsire da dariya sannan ta ce, Mariya kenan, Mariya kenan, ki tsaya akan yaran naki dai, ki tsaya akan yaran naki dai da kika ce, amma a yanzu Alhaji nawa ne ni kaɗai. Kuma ina son ki sani, ina son ki sa a ranki zaman ke da Alhaji ko a lahira ba ki da gurbi a wajensa. Hajiya Mariya a fusace ta matso kusa da Hanne tana cewa, ƙarya kike yin matsiyaciya, ke ɗin banza. Wallahi ko zan yi yawo tsirara ba zan bar ki a cikin gidan nan ba sai na fidda ke. Sannan ina son ki sa a ranki baki samu gidan zama ba a nan ɗin nan ma. Wani gigitaccen mari Alhaji Sani ya tsinka Hajiya Mariya tare da nuna mata hanya, yana cewa waje, yana cewa bi hanyar da kika fito tun kafin in canza miki kamanni. Kuma da kike cewa wai zaki zo ki ko zaki yawo tsirara ba zaki bar ta ta zauna da ni ba, to ai ke dama tsirara kike yawo a idanun mutane. Don haka ki fice min daga gida, ki fice min daga cikin gida, ko yanzu na in sa a fitar min da ke. Hajiya Mariya tun da ya mare ta take riƙe da ƙunci tana kallon sa, ganin da gaske zai iya mata komai in bata gudu ba, yasa ta fice da gudu tana kuka. Tuni Alhaji Hamza ya sa an maida ya tuni Alhaji Hamza ya maida Hauwa'u sabon gidansa, duk da bai kai wancan kyau ba, sai dai ya fi wancan tsaruwa. Ci gaba suka yi da rayuwarsu cikin kwanciyar hankali, kuma har yanzu bai yanke wa Hajiya Sailuba hukuncin abin da yake yi take yi hukuncin abin da ta yi ba. Kawai dai baya zuwa inda take, sai dai yana ba wa Hauwa'u duk abin da take buƙata, kuma har yanzu bata daina fitar da wannan warin da ke jikinta ba. Nan Alhaji Hamza ya shiga neman mata ya shiga neman ya shiga garin da suka je wajen bokan ba tare da kowa ya sani ba. Shi kuwa Yahuza tun da suka sallaci gawar mahaifiyarsa Mairo Dillaliya ya ƙudurci a ransa tabbas sai ya kashe Hajiya Sailuba kamar yadda ta yi sanadin da ya rasa gatansa, domin Dillaliya ita ce ta lalata Yahuza da shaye-shaye, neman mata, gashi ta sangarta shi, kullum cikin bashi kuɗi take yi, shi yasa baya da sana'ar as balle kuma cas. Hajiya Mariya babu irin nasihar da mahaifiyarta ba ta yi mata ba, amma far ta ƙi. Yau ma tana tashi ta fara shirin zuwa gidan Alhaji Sani, sai dai ko da ta je mai gadi ya hana ta shiga saboda Alhaji Sani ya masa gargaɗi akan kar ya kuma barinta ta shigo sosai.
Ta ji ciwon hakan, don haka tuni ta nufi gidan Hajiya Sailuba don ganin take kuma ko tana da wani bokan a hannu ta haɗa ta da shi ya yi mata aiki. Sai dai tun da ta shiga harabar gidan take jin wani irin wari marar daɗi, ya sa ta shiga falon wanda tana shiga ta ji amai na taso mata, aiko da gudu ta fito tana ƙaƙarin amai. Ummi ce ta biyo ta sai da ta gama, sannan ta dubi Ummi wacce take sanye da face mask mai kaurin gaske ta ce, "Ummi, me yake wannan warin haka a cikin gidan naku?" Ummi ta ce, "Ciwon Momi ne. In za ki ganta ki sa wannan face mask ɗin gudun hakan." Hajiya Mariya ta tsorace ta kalli Ummi ta ce, "Ummin kika ce ciwon Hajiya Sailuba ke fitar da wannan warin haka?" Ummi ta gyaɗa mata kai alamar eh. Hajiya Mariya ta ce, "Wane irin ciwo ne haka? Kuma ina shi daɗin naku yake da ba zai kai ta asibiti ba?" Ummi ta ce, "Yana can gidan amaryarsa, kin san momi ta yi accident ne." Nan Hajiya Mariya ta shiga jimamin tare da cewa Ummi ta samo mata face mask ta shiga su gaisa da Hajiya Sailuba. Ko da Hajiya Mariya ta shiga ta ga Hajiya Sailuba, sai da ta tausaya mata ganin yadda ta rame ta lalace tamkar wacce take da cutar X. Hajiya Sailuba tana ganin Hajiya Mariya ta shiga matsar ƙwalla, ita ma dai ƙwallar ta shiga yi tare da jin tsoron Allah na shigarta, dan ko a cikin mafarkinta aka bata labarin Hajiya Sailuba za ta dawo haka ba za ta ƙaryata a mafarki, sannan ta tashi ta yi mata addu'ar tsari. Sai gashi rabuwarsu bata fi wata 4 ba, amma kalli yadda ta koma. Tabbas wannan ƙada'i da izina ce da kuma aya a kanta. Hajiya Sailuba cike da nadama ta shiga ba wa Hajiya Mariya abin da ya faru da ita, har kusantar da boka ya mata ta shafa mata wannan warin gaban bata ɓoye mata ba. Sannan ta ɗora da cewa, "Na yi nadama tabbas, dama an ce duk wanda ya ce zai ja da yin Allah ƙarshensa baya yin kyau. Alhaji da nake kishinsa har na je na lalata kaina a kansa, gashi can yanzu ko kallo ban ishe shi ba. Ganinsa ma bana yi, ya ɗauke matarsa sun bar gidan nan ba ma baki ɗaya." Wani irin kuka ne ya ƙwace mata, cikin kukan ta ci gaba da magana. "Yanzu haka ƴan uwana su ma sun guje ni, ko kallo ban ishe su ba. Bani da wani gata a yanzu daga Allah sai Ummi. Na tuba Hajiya Mariya, wallahi yanzu addu'a na shine Allah ya bani lafiya." Hajiya Mariya tun da Hajiya Sailuba ta fara bata labarin take zubar da hawaye, ita kanta ji tayi tayi nadama, kuma tana daga wannan rana za ta nutsu ta koma ga Allah, tunda mazan da suke kishi a kansu a yanzu ba ta suke yi ba, kowanne yana can da matarsa hankalin shi a kwance, suna nan suna fama da haukan banza a kansu. Nan ita ma ta tuba tare da yin alƙawarin ba za ta ƙara saka kishin Alhaji Sani a ranta ba. Tun daga ranar Hajiya Mariya bata bar gidan Hajiya Sailuba ba, ta dawo gida ta nutsu. Yanzu ko ƙofar gida bata leƙawa, kullum tana tare da Hajiyarta tana taya ta duk wasu aikace-aikacen cikin gida. Ita kanta Hajiya mamakin shiryuwar Hajiya Mariya take yi lokaci guda, duk da kuwa da tarin nasihohin da take mata haka tare da haka take sa ƙafa ta shure, amma kwana biyu nan ta ga duk ta canza. Godiya ta yi wa Allah tare da kuma yi mata addu'ar shiryuwa da kuma samun wani miji na gari. Bayan shekara 3, Hanne da Alhaji Sani na hango suna saukowa daga step ɗin jirgin sama, hannunta riƙe da wani haɗaɗɗen yaro, kyakkyawar yaro wanda ba zai wuce shekara 2 da biyu da shekara 2 ko 2.5 ba. Bayan su Abulkairi ne da ƙanwarsa Husna, su ma suna tafe. Kana ganin su kasan dukkan su suna cikin farin ciki da dawowarsu ƙasar su ta haifuwa Najeriya. Direba ne ya zo ya anshi kayan da ke hannunsu yana sakawa a boot ɗin mota, yana ta faman yi musu sannu da zuwa. Shiga cikin motar suka yi dukkansu suka nufi gidan nasu. Wani irin hamshaƙin gida na gani, an buɗe musu gate ɗinsa sun shiga. Hajiya Ummahani da Hanan na gani da Asabe da Hauwa'u suna ta murna tare da cewa, "Mutanen Germany sannunku da zuwa." Hanne tana fitowa Hannan ta kwaso da gudu tana mata ta rungume tana mata, "Oyoyo antina, na yi missing ɗinki sosai." Asabe da sauri ta nufi Shurem, wato yaron Hanne, tana cewa, "Ni dama ga wanda na zo bara ɗan."
Ga wanda na zo tara, dan shine babban baƙon da ba mu sani ba. Nan suka shiga santin shirin, kowanne sai yaba kyawunsa yake yi. Duk da aka shiga cikin gida suka zube a falo aka fara hira yaushe gamo. Nan Hajiya Umma Hani ta kawo musu abinci da ta yi musu dan tararsu. Aka zuba wa Alhaji Sani, aka nufi ɓangaren sa da yake ciki aka kai masa, su kuma duka suka haɗu a nan aka yi walima.